Ku zo mu je gari Hira, wato kogon Hira. Ba sai na yi muku bayani ba, na san kowa ya san shi. Da farko dai wannan dutsen da kuke gani shine Jabal Nur. Wannan dutsen da kuke gani girman shi ya kai mita wajen 630. Kar ku manta Eiffel Tower ma girman ta mita 300 ne. So wannan dutsen ya kai mita 630. A haka za mu tattaka mu hau har zuwa kogon Hira. Yanzu haka dai mun yi nisa da tafiyar mu ma na fara yi muku wannan bidiyon, saboda duk tsayin gine-ginen Makka, duk dogayen benayen nan za iya hangen su, ga su can muna gani daga can ƙasan ƙasan mu. Ba zan ɓoye muku ba, gaskiya hawan nan akwai wahala, don mun zauna mun huta ya fi so 10. Da zarar kun fara tafiya kun yi nisa, za ku ga an yi rumfa ta musamman wadda mutane za su riƙa zama su huta, su sha ruwa, sannan su tashi su ci gaba da tafiya.
Abdul, ya zo kan moto. Abdullahi, wai kai ma ranar kawo ne? To kai Abdullahi, na ga sai ta hoto da kai ne. Wai bakin kai ne?
Idan kana da ƙiba, ban ce za ka iya wucewa ta tsakankanin wa'innan. Ka zo nan to kawai ka fara farin ciki don ga ka ga kogon Hira. Kamar yadda kuke gani, sai da takalmi na ya sullube min na ce a bani shi.
Bani shi.
Finally dai ga mu a kogon Hira. Kana zuwa wajen nan zaka ji wani irin farin ciki saboda finally ka zo inda kan zuwa. So kamar yadda kuke gani, mun samu mutane, sai dai ba da yawa ba a wajen. Ana shiga wajen ai sallah raka'a biyu ko huɗu, ya danganci yadda mutum yake ganin zai iya yi. So mun samu akwai wasu a gabanmu, don haka sai mun ɗan saurara sun yi, sannan mu kuma mu shiga mu yi. Wannan shine guri na farko da aka fara saukar ma alaihi wasallama wahayi. A lokacin yana zuwa shi kaɗai, ya kaɗaice, ya keɓance daga mutane domin ya bauta wa Ubangijin shi. Sai Allah ya turo masa mala'ika Jibrilu, a nan ya saukar masa da ayoyi guda biyar na farkon Suratul Qalam. Daidai nan ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake zama, don haka mun yi nafila raka'a biyu ni da abokan tafiyata. Mun sami wani bawan Allah a wajen ɗan ƙasar Bangladesh da ya karanta mana Alƙur'ani. Ƙur'ani.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wajen sauka kuwa muna cike da confidence saboda irin daɗin da muke ji. Ba sai na muku bidiyon sauka ba, zan muku bidiyon wata ziyara insha Allah.
Masha Allah.